الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم يقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى؟ قل أنتم أعلم أم الله؟ ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله، وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرءوف رحيم.
الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 19 ga Ramadan, hijira ta 1444, daidai da 10 ga watan 4, shekara ta 2023. Za mu ci gaba da tafsiri a Suratu Saba'i daga aya ta 16, insha Allah. Allah maɗaukaki ya fara wannan sura da misali na godiyar iyalan Annabi Dawud alaihi salam. To abin da karatunmu na yau yake ɗauke da bayaninsa shine butulcin iyalan Saba'i. Kaga Allah ya ba da misalin godiyar Annabi Dawud da iyalinsa, to sai kawo misalin butulcin iyalan Saba'i. Ya ce, laƙad kana li Saba'i.
لقد كان لسبإ في مساكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور.
Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, wannan bayanin yana mujallar na 8, shafi na 411, ya ce hadhihi sura summiyat bi qawlihi. Wannan sura ta dalilin wannan aya ta samu sunanta, wato shi yasa kaji ana kiranta Suratu Saba'i saboda wannan aya, ta dalilin wannan aya, saboda cewar Allah laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Allah maɗaukaki ya ce lallai aya ta kasance game da mazaunin Saba'i, wato an samu aya dangane da wurin zaman mutanen Saba'i. Idan aka ce maskanihim, wannan kira'a guda ce, ko a ce masakinihim, wato mazaunansu, mazaunansu. Da dalilin wannan ayar Allah Maɗaukaki ya yi ma ita wannan sura suna Suratu Saba'i, saboda labarin Saba'i. Kuma an samu hadisi daga Annabi Muhammad, hadisin Farwa bin Musaikin al-Muradi. Farwa bin Musaikin al-Muradi wani sahabin manzon Allah ne, kuma yana daga cikin manyan mutane tun a zamanin jahiliya kafin ya musulunta. Kuma Allah ya masa tsawon rai har zuwa zamanin Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar ya naɗa shi gwamna, babban mutum ne, Allah ya ƙara masa yarda. Mutumin Yaman ne. Ya ba da labari ya ce a taitun nabiya sallallahu alaihi wasallam, na tashi daga ƙasarmu na je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo Madina ya samu Annabi, sai ya ce masa, ya Rasulallah, inna saba'a ƙaumun kana lahum izzun fil jahiliya. Iyalan Saba'i mutane ne waɗanda suke da girma, suna da daraja tun a zamanin jahiliya, iyalan Saba'i. Wa inni aksha an yartaddu fa uqatiluhum. Yana neman izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa idan ya koma ƙasar Yaman, shin idan mutane suka waɗanda suka karɓi addini daga baya suka yi daina iya yaƙansu? To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma umirtu fihim bi shay'in, Allah bai yi min umarni game da mutanen Yaman ba. Yana cewa, ya Rasulallah, ala uqatilu man adbara min qaumi biman aqbala minhum? Ya Rasulallah, ina da damar in yaƙi waɗanda suka juya baya, waɗanda suka ƙi karɓan addinin musulunci da waɗanda kuma suka yi ridda, ina da damar in yaƙe su, in haɗa kai da musulmai mu yaƙi waɗannan? Faƙala, sai manzon Allah ya ce, na maka izini. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa izini, yana da damar ya yaƙe su. Saboda haka sai ya bar garin Madina ya kama tafiyar shi, zai koma Yaman. Zai koma Yaman ya ci gaba da da'awa, yana kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Kuma gashi ya samu izinin Annabi akan waɗanda suka yi tawaye, yana iya yaƙansu. Fa arsala fi asari, ya ce fa akhbara an qad sirtu, sai Annabi ya yi tambaya, ma fa'alal Utaifi? Manzon Allah ya ce, ina labarin Farwa bin Musaikin? Sai aka ba shi labari, a ce ai Farwa ya bar garin Madina ya kama hanyar Yaman tunda ya maka sallama. Fa arsala fi athari, To sai annabi ya aika a nemo ni, a dawo da ni. Saboda haka Farwa yana cikin tafiya, sai ga ɗan saƙo ya ce fa'ursila fi athari fa raddani. Wannan ɗan saƙo da ya zo ya same ni a hanyar Yaman, ya ce min annabi yana buƙatar ganinka. Fa'ataituhu, sai na dawo Madina. Wa huwa fi nafarin min ashabihi, na tarar da annabi yana cikin jama'a, yana cikin sahabbai. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da na baka izini ka je ka yaƙi mutanen nan? Ya ce eh. To sai annabi ya ce udu'ul qauma, kai abin da za ka yi idan ka tafi Yaman, ka riƙa yin wa'azi, ka kira mutane. Faman aslama minhum faqbal minhu, wanda ya musulunta sai ka karɓi musuluncinsa. Wa man lam yuslim, wanda bai musulunta ba, fala ta'jal, to kar ka yi garajen komi a kansa, hatta uhdisa ilaika, ka jira, kar ka yaki kowa, kar ka kashe wani saboda addinin nan, har sai an aiko min. Idan aka aiko min, to zan baka amsa a lokacin. To nan take sai Allah ya saukar da wannan sura. Ashe kaga saukan ita wannan sura, Suratu Saba'i, yana da sababi, yana da sababi. Ko da yake Allah bai kawo maganar a farkon suran ba, amma daga nan wannan shi yake nuna sababin saukar da ita wannan sura. Shi Farwa ya ce wa unzila fi saba'in ma unzila. Nan take sai Allah ya saukar da Suratu Saba'i. A lokacin da Allah ya saukar da wannan sura, annabi ya karanta laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Annabi ya karanta wa sahabbai, lallai akwai aya da ta kasance a mazaunin iyalan Saba'i. Da aya ta sauko, da annabi ya karanta wannan guri, faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce, ya Rasulallah, wa ma saba'u? Ya Rasulallah, menene saba'u? Ardun au imra'atun, shin sunan ƙasa ce ko sunan mata ne? A nan majalisin annabi wani yake tambayansa, me ake nufi da saba'u, sunan mace ko sunan ƙasa? Ƙala, sai annabi ya ce, laisa bi ardin, ba sunan ƙasa ba ne, wala imra'atin, kuma ba sunan mace ba ne. Saba'i lakinnahu rajulun, mutum ne. Ainihin saba'u mutum ne daga cikin mutanen da wulida walada ashara min al'arab, ya haifi yara 10. Waɗannan yara 10 duka Larabawa ne. Fatayamana minhum sittatun, annabi ya ce sai shida daga cikin waɗannan yaran suka zauna a ƙasar Yaman. Ƙasar Yaman shi ne annabi yake nufi da tayamana minhum, wato akhadhu nahiyatal Yaman wa sakanu fiha. Yaransa guda shida sun zauna a ƙasar Yaman. Wata sha'ama minhum arba'a, amma yara huɗu daga cikin 10 ɗin nan sai suka bar Yaman suka yi yankin Sham, suka dawo yankin Siriya, suka yi arewa, wato sun taho arewa. Waɗancan yara guda shida sun zauna a yankin Yaman. Waɗannan yara guda huɗu fa ƙasadu jihatar Shami, suka tafi nahiyar Sham. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga su da kansa. Manzon Allah ya ce fa ammal ladina tasha'amu, waɗanda suka koma ƙasar Sham, akwai Lahmun, akwai Juzamun, akwai Gassan, akwai Amila. Annabi ya ƙirga su. Sai cewa amma ladina tayamanu, amma waɗanda suka zauna a ƙasar Yaman fa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai al'azdu, akwai al'ash'ariyuna. Al'ash'ariyuna ƙabila guda ne, wato yaro guda daga cikin yaran Saba'i. Wannan yaron ake ce mar Ash'ar, sunansa ne. To sai ya haifar da zuriya. Wannan zuriyar ita ce ake kira al'ash'ariyuna. Daga cikinsu aka samu Abu Musa al'ash'ari. Kaga kabila ce mai zaman kanta. Manzon Allah sai ce akwai Himyar.
Akwai Himyar, kuma akwai Mazhijun, akwai Anmarun, sannan akwai Kinda. Waɗannan duka yara ne na shi Saba'i waɗanda suke ƙasar Yaman. Kowane yaro sai ya haifar da ƙabila, kowane yaro ya samar da ƙabila, kuma duka ƙabilun nan, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, na Larabawa ne. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya sake tambaya, ya Rasulallah, ma Anmar, menene kuma Anmar? Ƙala, sai annabi ya ce, alladina minhum Khaf'an. Ai Anmar sunan ƙabila ce, a ƙarƙashin wannan ƙabila ta Anmar aka samu ƙabilar Khas'an da kuma Bajila. Bajila aka samu wannan ƙabila. Hadisin nan yana al-Musnad, yana tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, Jami'ul Bayan, kuma yana Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmizi. Illa dai al-Imam Abu Dawud ya kawo shi a taƙaice, amma al-Imam Tirmizi ya kawo shi da tsawonsa kamar yadda muka karanta. Hadisin kuma ingantacce ne, yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 3222. Kuma ba ma hadisin shi wannan sahabi da ake kiransa Farwatu bin Musaikin ba, Abdullahi bin Abbas shi ma ya ruwaito. Abdullahi bin Abbas shi ma ya ruwaito dalilin saukar da wannan sura ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abdullahi bin Abbas ya ce, inna rajulan sa'alan nabiyya, wani mutum ya tambayi annabi a lokacin da Allah ya saukar da suran, ya ce, an Saba'in, ma huwa, a rajulun am imra'atun am ardun? Wani mutum ya tambayi annabi ce, ya Rasulallah, shi Saba'i ɗin nan sunan mutum ne ko mace ko kuma sunan ƙasa? Ƙala, sai ce, bal huwa rajulun, sunan mutum ne, walada asharatan, ya haifi yara 10, fasakana Yaman minhum sittatun, yara shida daga cikin 10n nan suka zauna, suka yi zamansu a ƙasar Yaman. Wa sakana Shama minhum arba'a, amma yara huɗu daga cikin waɗannan 10n sai suka bar Yaman suka dawo yankin Sham. Fa'ammal Yamaniyun, yaransa waɗanda suka zauna a Yaman ɗin su ne Mazhij, ƙabila guda ne Mazhij, sannan da Kinda da kuma Al'azdu da Al'ash'ariyuna wa Anmarun da kuma Himyar. Manzon Allah ya ce araban kulluha, waɗannan shidan gaba ɗayansu Larabawa ne. So kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sanar da shi ilimi abin da ya shafi asalin Larabawa da tarihinsu. To bare kuma shi Alƙur'ani dama idan Allah ya saukar da shi ga annabi, Allah yana saukar da ilimin wannan sura ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya ce masa, thumma inna alaina bayanahu. Alkawarin Allah ne yayi bayanin Alƙur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah sai ya bayyana yara guda shida na Saba'i waɗanda ke ƙasar Yaman. Manzon Allah ya ce araban kulluha, dukkan su Larabawa ne. Wa amma shamiyya, yaransa huɗu waɗanda suka koma Sham su ne Lahmun da Juzamun da Amila da Gassan, waɗannan ƙabilu guda huɗu. To kuma kowace ƙabila ta daɗa hayayyafa, aka samu su ƙabilu a ƙarƙashinta. Saboda haka yasa da ka ga a wata riwayar wannan hadisin za ka ga ƙabilun sun fi adadin hakan yadda manzon Allah ya faɗa. Saboda me? Saboda kowace ƙabila ta samar da wata ƙabila ɗin. Wannan riwaya ta Abdullahi bin Abbas tana al-Musnad da kuma al-Mu'jam al-Kabir. Waɗannan hadisai guda biyu, da hadisin Abdullahi bin Abbas da kuma hadisin Farwatu bin Musaikin al-Muradi, game da dalilin saukar suratu Saba'i da ma'anar Saba'i din, al-Imam al-Hakim a littafin al-Mustadrak ya inganta hadisin, ba kuma shi kadai ba, al-Imam Tirmizi shi ma ya inganta. Masana hadisi da yawa sun tabbatar da wannan abin gaskiya ne, ya tabbata daga bakin manzon Allah. To don haka idan ka dubi littafai da suke fassara kalmomin Larabci kamar Lisanul Arab a mujallar na 7 shafi na 99, Ibn Manzuri ya ce Saba'u ismu rajulin, sunan mutum ne. Saba'u sunan mutum ne. Yajma'u ammata qaba'ilil Yaman, inji Ibnu Manzur. Yace shi wannan mutumin da ake kira Saba'u shi ya haifar da duk wata ƙabilar Larabawa da take yankin Yaman. Duk wata ƙabilar Larabawa a yankin Yaman, zuriyar wannan mutumin shi ake kira Saba'u. To amma yusrafu ala iradatil hayy, kamar ta sashin magana wani za a iya kawo shi a tsarin da zai iya nuna maka kamar ana nufin ƙabila ce, sai a kawo Saba'i da sunan ƙabila. Wakila kuma wasu za ka ga sun kawo shi bi ismu balda, sunan ƙasa. Saboda haka wasu na aje Saba'i a matsayin sunan ƙasa, wasu na aje Saba'i a matsayin sunan ƙabila. Amma asali abin da ya tabbata daga bakin manzon Allah wato shine wato sunan wani mutum ne. Wannan mutumin shi ya samar da ƙabilun Larabawa gaba ɗayansu waɗanda ke yankin Yaman, har ma wasu da suke yankin Sham, har ma wasu da suke yankin Sham. In ka dubi littafin Ibn al-Asir, shi kuma an Nihayatu fi Garib hadis, yana cewa Saba'u ismi madinati Bilqisa binti Sharahil, sunan birnin ma ita sarauniyar Saba'i, wannan birninta shi ake kira Saba'u. To kamar yadda Ibn Manzur ya faɗa, ya ce asali sunan mutum ne. To amma ta bayani sai kaga wasu malaman tarihi suna aje shi a matsayin sunan gari, wasu kuma su aje a matsayin sunan ƙabila. Amma dai asalin Saba'u mutum ne. Ai in ka dubi suratu Saba'i din ma, yanda Allah Maɗaukaki ya ba da labari ya nuna maka cewa sunan mutum ne. Kuma wannan yana Umdatul Qari, sharhin Sahih Bukhari, mujallal na 19, shafin 262. Haka nan Albidayatu wa Nihaya na Ibnu Kasir, littafin tarihi, yana mujallal na 3, shafin 157. Da Allah ya tashi ba da labari a suratu Saba'i, sai ya fara kawo alu Dawuda, iyalan Annabi Dawud alaihi salam. Ya ba mu misali da iyalan Annabi Dawud ta wajen godiyar ni'imar Allah. Da ya gama magana akan misali mai kyau waɗanda Allah ya ba su ni'ima kuma sun gode mar, Allah ka samu iya koyi da su. To sai Allah ya kawo misalin iyalan Saba'u. Kaga ashe mutum ne. Ga an ba da misalin iyalan Dawudu, to sai aka kawo misalin iyalan Saba'u. Idan iyalan Annabi Dawud sun kasance masu godiya ga Allah, to iyalan Saba'u sun yi butulci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Me ake cewa butulci? Rashin godiya. Me rashin godiyansu? Shi yasa Allah ya ce akwai aya tattare da rayuwarsu. Allah ya ce laqad kana fi maskanihim aya. Akwai aya, akwai abin lura game da mazaunin iyalan Saba'u, zuriyan Saba'u. Me yasa Allah madaukake ce akwai abin lura? Saboda duk mutumin da yake da imani, idan ya sa lura ga abubuwa da suke aukuwa a duniya, to zai iya kare kansa. Don haka yasa Alkur'ani ya zo da misalai, saboda ta wannan misali za ka gane idan kai hali irin na wancan, to fa abin da ya same shi zai iya samun ka. Me ya faru game da su? Sai Allah ya ce jannatani an yaminin wa shimal. Iyalan Saba'u lokacin suna haɗe a wuri guda a ƙasar Yaman, lokacin zuriyar gaba ɗayanta tana ƙasar Yaman, tana wuri guda, kuma Allah ya musu albarka. Albarkan da Allah ya musu, sai ya ba su gonaki biyu ta dama, biyu ta hagu, saboda wurin nasu yana kwari, wuri ne wanda yake kwari, sai ya zama gefen dama na wannan kwari akwai albarka, gefen hagu na wannan kwari akwai albarka. Akwai ma malaman tafsirin da suke ganin da Allah maɗaukaki ya ce jannatani an yaminin wa shimal, ba wai yana nufin hagu da daman kawai ba ne. Allah yana nufin ya wadata su da ni'ima. Garinsu akwai dausayi, akwai lambu, akwai fadama, mazaunin nasu. Shi yasa Allah ya ce maskanihim, mazaunin iyalan Saba'u, wato ya zama mazauni ne mai albarka, ga wato gonaki ne dama da hagu.
Shine sai Allah ya ce kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin Allah mahaliccinku, domin ikon Allah ne. In banda Allah babu mai iya samar da kogi a gari, babu mai iya tabbatar da dausayin wannan gurin. Saboda haka ikon Allah ne. Shine Allah ya ce ku ci daga arzikin Allah, washkuru lahu, kuma kumar godiya, in ji Allah, ku masa godiya. Me yasa? Sai Allah ya ce baldatun tayyiba, ga ƙasa mai daɗin zama, wa rabbun gafurun, kuma ga Allah mai karɓan gafara. Kaga shikenan baka da matsala. Ashe an nuna maka abin da zai iya tabbatar maka da ni'ima a duniya. Ba wai abin da yake tabbatar da ni'ima shine ana kar a saba ma Allah kawai ba. Babban abu shine a nemi gafaran Allah, a yi ma Allah godiya kuma a nemi gafaransa. To ko da kana laifi, Allah ba zai hallaka ka ba. Kana da ni'ima, kana ma Allah godiya. Ai in ka lura ya ce kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, washkuru lahu, ku yi ma Allah godiya. Baldatun tayyiba wa rabbun ghafur. Allah ya san dole za a saba mishi, amma sai ya ce ƙasa mai daɗin zama, kuma Allah mahaliccinku mai gudanar da waɗannan al'amura mai yawan gafara ne. Kaga inda za su gode ma Allah su nemi gafaran Allah, shikenan al'amari ya ƙare. Allah madaukake ce hakika akwai aya tattare da wannan, wato laqad kana yuladu saba'in fi maskanihim, liwaladi saba'in fi maskanihim aya. Yaran saba'u a lokacin da suna haɗa wannan guri, Allah ya ce to akwai abin lura game da su. Me yake karantar da mu? Wannan hujja ce tabbatacciya wanda take nuna cewar idan mutum ya yi ma Allah godiya akan ni'ima, to ko da yana saba ma Allah, Allah ba zai karɓe wannan ni'imar ba. Idan kana mar godiya, kana bauta mishi, kuma kana saba mishi da wannan ni'imar da ya baka, idan har kana bautansa, kana mar godiya kuma kana Allah ka gafarta min, to wallahi ba zai ƙwace ni'imar ba, ba zai ƙwace ba. Ai ya san duk dan adam yana laifi, kuma duk mutumin da zai san yana laifi ya nemi gafaran Allah, to akwai alaman nan gaba zai bari. Saboda haka yasa Allah maɗaukaki yake gaya musu, kaga wannan umarni musu, kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu. Ga ni'ima an baku, to ku ci ni'imar ku yi ma Allah godiya, sannan kuma ku riƙa bautansa, don godiyar Allah ita ce a bauta mishi. Idan kuna bautar Allah, kuna gode masa, kuna neman gafara, to ni'imar nan ba za ta rabu da ku ba. Don haka yasa Allah ya kawo kalmar rabbu, rabbun gafur. Idan aka ce rabbu asali da larabci, wannan ya zo ta bayanin al-imam al-Husayn Abul Qasim ar-Ragib al-Asfahani a littafinsa al-Mufradatu Garib al-Qur'an, shafi na 184, ya ce ar-rabbu fil asli at-tarbiyya. Asali kalma ta rabbu, asali ma'ananta reno, ma'ananta reno. Yanzu za ka ga bishiya ta girma, ai akwai wanda yake renonta. Za ka ga ɗan adam yana girma, ai akwai wanda yake renon shi. Shi yasa ake kiran Allah Rabbul Alamin, saboda Allah shine mai reno. Me ake nufi da reno? Insha'u shay'i halan fahalan. Allah yana halittanka kaɗan kaɗan. Za ka ga da kana ɗan ƙarami kana girma, da baka da gemu ka sami gemu, ana nan tafiya kuma sai furfura, ana nan sai ka duka. Akwai wani wanda ke kulawa da wannan abun, akwai wanda ke gudanar da wannan, shi ake kira rabbu. Shi ke canza halitta daga wannan yanayi zuwa wancan yanayi. Idan shuka ka yi, ai ƙwaya ce ka binne, ka yi tafiyarka, to wannan ƙwayar za ta fito kaɗan tun ba ta da ƙarfi. Allah yana renonta har ta girma, har ta fitar da amfanin da ɗan adam zai ce rai. To don haka in ka dubi duniya karkab, babu wani mai rayuwa sai ta dalilin kulawar Allah. Shi yasa ake kiran Allah Rabbul Alamin. Akan ce rabba, rabbahu, rabbahu wa rabbahu da larabci.
Akan ce rabbabahu, wala yuqalu ar-rabbu mutlaqan illa lillahi ta'ala. Wannan bayanin al-Imam Ragib yana cewa kalman ar-rabbu da alifun lamun bai yiwuwa a danganta ta ga kowa sai ga Allah Maɗaukaki shi kaɗai, almutakallifu bi maslahatil mawjudati. Duk wata halittar da ka ganta a doron ƙasa, wa ya ɗauki nauyinta? Allah. Saboda haka abin da Allah yake nufi da rabbu, rabbun gafur, da ya ce baldatun tayyiba wa rabbun gafur, ai yana nufin duk wata ni'iman da take garin nan, wannan ni'imar Allah shi yake gudanar da ita, kuma haka ne. Saboda haka idan ka ganka da lambu, ka ganka da gona da shuke-shuke da komi, Allah ke yi, ba kai ba ne. Don haka aka kawo kalmar rabbu, da ku da abincin naku Allah shi ke gudanarwa. To Allah ya gaya musu sharaɗin dawwaman ni'ima, ya kamata mu riƙe. Me sharaɗin dawwamar ni'ima? Godiyar Allah da neman gafara. Ka gode ma Allah, ka nemi gafara. An san za ka yi zai zunubi, ba kama da dukiyar ka yi zunubi bare ka samu dukiya. Zai wuya a ce mutum bai saba ma Allah ba, amma ka yadda akwai wanda ya baka dukiyar, don haka ka masa godiya, kuma ka yadda kana saba mishi, kai ta neman gafaransa, sannan kana kulla niyyar dainawa. Magana ta kare, Allah ba zai hallaka ka ba. Allah da kansa ya gaya ma iyalan Saba'i, sun ɗauki nasihar Allah.
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذوات أكل خمط وأثل وشيء ذوات أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل.
Fa'aradu, don haka sai suka bijire ma Allah. Kaga ga umarnin Allah ga iyalan Saba'i. Allah ya haɗa ƙabilu a wuri guda, ya haɗa muku arziki cikin sauƙi, to ga abin da ake so ku yi. Fa'aradu, sai suka bijire. Kaga wannan kalmar ta tabbatar da sun saba ma Allah, sun kafirce ma Allah. To amma a duk Alƙur'ani kuma haka nan ba a samu ta hadisin manzon Allah bayani game da annabin da Allah ya tura musu ba, babu bayani. Illa dai Allah ya ce mana a arabu, sun kau da kai. Kuma ka sani babu shakka akwai wanda ya je musu, akwai wanda ya je gare su da saƙon Allah, amma Allah bai kira sunan shi ba, domin ba duka annabawa Allah ya kira sunansu ga Annabi Muhammad ba. Ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsushum alayka. Daga cikinsu akwai waɗanda mun gaya maka su, daga cikin akwai waɗanda ba mu gaya maka su ba. To Alƙur'ani yana ɗauke da labarai waɗanda ba a ma bayyana annabawan, sai dai a bayyana mutanen. Su annabawan ai sun riga sun isar da saƙon Allah, don haka ba matsala game da su. Amma matsalar tana ga mutanen, saboda haka yasa aka sa mana labarinsu don su zama abin misali gare mu. Fa'aradu, sun juya baya. Amma idan ka dubi littafan tafsiri zaka ga ana cewa har ma annabawa 13 Allah yake aika musu, sun kai 13. Wannan duk labarai ne da babu wata hujja ingantacciya daga Alkur'ani ko hadisin manzon Allah. Allah ya tabbatar mana abin da annabin ya gaya musu. Kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Wanda shine saƙon Allah. Fa'aradu, sun bijiri. An kira su zuwa ga Allah, an tunatar da su ni'imar Allah, wa anzaruhum iqabahu, an yi musu gargaɗi, idan kun ƙi ji ba za ku ƙi gani ba. Dan duk wani annabi sai ya faɗa wa mutanensa, idan kun zama waɗanda za su toshe kunnuwanku, ba ku son ku ji maganar Allah, to ku sa ido, idanuwanku za su gani, za su nuna muku azabar Allah, babu ko shakka. Wa suka ce, ma na arifu lillahi azza wa jalla alaina ni'ima. Ta duk wata ni'imar da take garin nan wannan namu ne, ba wata ni'imar da Allah ya mana, mu muka yi.
In ka san idan mutum ilimi ya mar yawa sai ya lalace. Yana ganin basirarsa ce, iliminsa ne. Ai abin da ƙaru ne ya faɗa kenan. Ya ce dukiyar nan da kake gani ilimi na ya bani, saboda injiniya ne. Ƙaruna injiniya ne, masani ne na iyaka. Saboda haka yasa yana da basira na ilimin dukiyar da take binne a ƙasa. Sai suka ce wannan ni'imar da ka ganta a garin nan ai yanayi ne dama kuma ya kawo, sannan kuma babu wani abin da ya nuna cewa Allah ne yake yi, ba Allah ba ne. Dama can akwai rafi, kuma rafi duk inda ya wuce ai za a samu fadama. Kaga shikenan, dama akwai rafi, idan rafi ya zo gari kaga mutanen da suke gewayen rafin ai za su amfana. To ina aikin Allah a gurin? Shikenan sai Allah ya ce to zai gwada musu. Shine Allah ya ce fa arsalna alaihim sailal arimi, sai muka sake musu ambaliyar ruwa. Idan aka ce saila shine ruwa, al'arimi wanda yake ambaliya na dam. Asali kalmar dam, ita wannan kalma ta al'arim, in ka dubi littafin tafsiri zaka ga fassara daban-daban da malamai suke mata, fassara daban-daban. Amma dai akwai fassaran Abdullahi bin Abbas, tunda Abdullahi bin Abbas sahabi ne, to kaga ko da babu nassi daga bakin manzon Allah, idan sahabi ya yi magana to maganarsa ita ce gaba. To Abdullahi bin Abbas ya fassara, sannan akwai wasu matabi'ai da suka fassara. Abdullahi bin Abbas ya ce kana zalika saddu banatu Bilqisu. Asali abin da ake nufi da al'arim dem, madatsar ruwa. Wannan madatsar ruwan an ce ita sarauniyar Saba'i, wanda malaman tafsiri da yawa suke kiranta Bilkis, ita ce ta yi shi. Sarauniyar ta amfani mutanen kasan ƙwarai, ita ta tsara. Kaga kenan ashe madatsar ruwa dam ya daɗe a duniya. Wannan ana maganar fa zamani ne da ya daɗe kafin ma zuwan manzon Allah. Amma tun a wancan lokaci suna da wannan tsari, sun san cewa za a datse ruwa ya riƙa taruwa, ana buɗe shi da kaɗan da kaɗan, jama'a suna amfana da shi. Ba ma kamar zamanin yanzu ba wanda madatsar ruwan baya ga cewar yana amfanar da yana kawo amfani ga manoma, sannan kuma ana samun wutar lantarki a dalilinsa. To kaga wannan abu ne wanda zamani ya zo da shi. Amma tun a zamanin da suna da ilimin datse ruwa ba shakka. Hatta mutanen Annabi Salih, Samudawa, in ka tafi gidajensu za ka gani a fili, har yanzu ma yana nan. Har yanzu akwai alamar madatsar ruwan da yanda suka yi hanyar ruwa yana bin unguwa-unguwa. Wato suna da tsari yanda ka gani tsari na birane na yanzu, famfuna, a riƙa jan famfuna gida-gida, unguwa-unguwa. Tun a wancan zamani akwai wannan technology din, illa dai nasu daban ne. To shine Allah ya ce tunda sun ce babu Allah, sai Allah ya fasa dam. Dama akwai dam a saman su, wannan dam din sai Allah ya fasa shi. To kaga kuwa idan dam ya fashe, dama abin da zai faru shine ruwan da zai taho zai taho da laka, lakar sai ta binne gona kowa. To idan aka gama ambaliyar ruwa, idan ka taho kana cewa ina gonanka, wani zai ce wannan mahaukaci ne, saboda ba alamar an taɓa yin gona ma za ka gani, banda laka ba komi, wanda duk inda aka yi ambaliyar ruwa za ka gani. To abin da ya faru da su kenan. Abdullahi bin Abbas ya ce ita sarauniyar Saba ita gina musu wannan alama wadihim. Asali suna yawan fada da juna. Gashi dai asalinsu guda ne, amma suna yawan fada da juna, saboda haka sai ta yi wannan madatsar ruwan. Fa'amarat biwadihim fasudda bil aram, ta sa aka toshe saman wannan kwari da suke ciki. Wa huwa musannatu bi lugati Himyar. Saboda haka idan aka ce al'arim ana nufin madatsa, amma ba da Larabci ba ne, harshen Himyar. Na'am, yaren Himyar yaren Larabawa ne, kamar yadda Annabi ya faɗa da bakinsa. Manzon Allah ya ce araban kulluhum, dukkan su Larabawa ne, amma kowane Kowane yare za ka samu akwai harshen su daban, kuma haka za ka samu duka yaruka. Fasaddat bainal jabalain bisakhari. Saboda haka ita wannan sarauniya ta sa aka yi madatsa, aka samo duwatsu, aka gine tsakanin duwatsu guda biyu, manyan tsaunuka guda biyu, aka gine tsakaninsu. Wannan kwarin sai ya zamanto an samar da madatsar ruwa. To sai ta yi mar ƙofofi. Waɗannan ƙofofi ana buɗe su. Wannan ƙofar za a buɗe ta a farkon damuna. Ita ƙofar da za a buɗe a farkon damuna tana sama can, saboda da damuna madatsar ruwan ya cika. Tunda ya cika, ba za a buɗe na ƙasan ba, sai na sama. To ana nan, ana nan, na saman damuna na tafiya, rani na shigowa, ruwa na yin ƙasa, wannan ƙofar za ta zo ta ya zama ruwa bai fitowa daga cikinta. To sai a buɗe ƙofa ta biyu. To ana nan, idan an kai tsakiyar rani, ruwa ya yi ƙasa da yawa, sai a buɗe ta ƙasa. To idan suna amfana da wannan ruwan, kafin ruwan ya ƙare damuna ta dawo, sai a kulle ƙofofin gaba ɗaya. Idan an kulle ƙofofin gaba ɗaya, sai ruwan ya riƙa taruwa, illa iyaka suna amfana da ruwan sama da yake saukowa. Kaga daga nan aka fara samun hikima na tsara dam, kamar yadda ya taho ta bayani. To ita wannan baiwar Allah da ta yi musu wannan, sai ya zamanto ni'ima ce Allah ya tabbatar musu. Kaga tsawon damuna manoma ba su da bukatan, ba su da damuwa game da ƙarancin ruwa. To sai a buɗe wannan ƙofa, idza ihtaju ila al-ma wa idza stagnaw sadduha. Idan sun wadatu gaba ɗaya, ya zamanto damuna ruwa ya sauko, sai a toshe ƙofofin gaba ɗayansu. Fa idza jaa al-mataru ijtama'a ilayhi ma'un awdiyatil Yaman. Saboda haka idan damuna ta zo, duk wani kwari na Yaman sai ya taho da ruwansa ya taru a wannan dam ɗin, a wannan madatsar ruwan. Don haka mutanen Yaman sai suka samu wata albarka mai yawan gaske ta dalilin wannan ruwa. Fahtabasa sailu min wara'i saddi fa amarat bil babil a'la fa futiha fajara ma'uhu fil birka. Kaga kenan ta yi, wato da aka yi madatsar ruwan sai ta yi ƙofofi guda uku, wannan a saman wannan, wannan a saman wannan, wanda tsawon damuna mutanen suna samun amfani daga wannan dam ɗin. Babu shakka wannan albarka ce mai yawa. Duk mutanen da suke kewaye da dam su sun sani ba shakka akwai albarka a tare da su. To babban abin da ake buƙata shine a gode ma Allah, domin ni'imomin nan ɗan adam ba zai iya yin su ba. Kai ka sani babu mai yi sai Allah. To Ibnu Hajar a littafin Fathul Bari, yana mujallar 8 shafin 411, ya ce sailal arimi as-sudd. Asali me ake nufi da sailul arimi? Shine as-sudd. Wannan as-sudd din shine al-arim. Yana cewa wannan ita ce fassarar mafi yawan malaman tafsiri. Me yasa aka kira shi al-arim? Ya ce bilahni ahlil Yaman, harshen mutanen Yaman ne, kamar yadda a wancan riwaya da muka karanta ake cewa harshen ƙabilar Himyar, wanda tana cikin zuriyar Saba'u ɗin nan mazauna Yaman. To amma ba duka ne aka ɗauki wannan fassaran ba, an dai ce mafi yawan malaman tafsiri suna ɗaukan wannan a matsayin hakan. Akwai malaman da suke cewa al'arimu ɗin nan, al'arimu wanda Allah ya faɗa, ismul jurzil ladhi kharraba sadda, wato a lokacin da Allah ya yi nufin zai tura musu azaba, Allah da ikonsa sai ya tura ɓera. Allah sai ya tura jaɓa, irin ɓeran na masu ɓarna da ya tura musu. To wannan ɓeran shine wanda ya dinga cin ginin da aka yi, aka tsare wannan ruwan. Ɓeran na ci, ɓeran na ci, har dai ya gama cinyewa, sai ruwa ya fashe. Saboda haka shi Allah da sababi yake hallaka ka, kuma ƙanƙanin sababi wanda ka rena sai ya zama dalilin bala'i da zai samu ɗan adam daga shi har zuriyarsa. To wannan ɓerar da Allah ya tura musu Ita ce ake kira al'arimu. Akwai malaman da suke da wannan fahimta. To sannan kuma akwai malaman da suke ganin sifatu asaili ma'khudun min al'arama. Abinda Allah yake nufi da sailal arimi, wato al'arimu ɗin siffan asailu ne, wato yanda ambaliyan ruwan ya zo ɗan adam ba zai iya misalin shi ba. Wato shine Allah ya kira sunan ambaliyan ne al'arimu, wato kamar a ce mummunan ambaliya wanda Allah ya tura musu mai ban tsoro wanda ba su taɓa ganin shi ba a tarihi. Saboda haka sunan ambaliyan shine al'arim. To kuma akwai malaman da suke ganin al'arimu gaba ɗaya ruwa mai yawa kawai, tunda ana magana ne akan dam. Kaga dam ko yana tattara ruwa mai yawa, ismul lil mataril kasir. Idan ruwan sama ya taru a wuri mai yawa sai a kira shi al'arimu. Wa qala al-farra'u al'arimu al-musannatu wa hiya musannatun kanat tahbitu al-ma'a ala salasati abwabin minha. Kamar yadda muka ba da labari, asali sun tsara dam, wannan dam aka yi masa ƙofofi, waɗannan ƙofofin ruwa suna fitowa da shi kaɗan-kaɗan. To wa kanu an ama ƙaumin, a duk duniya a wannan lokaci babu ɗan adam da ya fi zama cikin ni'ima kamar su a duk duniya, saboda duk abin da zai kawo wahalar rayuwa Allah ya ɗauke musu. Allah ya riga ya ɗauke musu. Shi yasa Allah ya kira wannan gari da suna baldatun tayyiba. Idan ka ji an ce gari mai daɗi, kai ka sani duk wata matsala babu ita a wannan garin, duk wata matsala babu ita a wannan garin. Falamma a'radu an tasdiqir rusul, amma da suka bijire, suka kauda kai, suka ƙi gaskanta manzannin Allah, wa kafaru, suka kafirce ma Allah Tabaraka wa ta'ala, basaqa Allahu alaihim tilkal musannat, sai Allah ya fasa wannan madatsar ruwan, fagariqat ardahum. Wannan duk yana cikin bayanin Ibn Hajar a littafin Fathul Bari. Wannan ruwan da ya faso, da ya fito, sai ya mamaye gonakinsu, wa daqqatir ramlu buyutahum, yashi ya binne gidajensu, wa muzziqu kulla mumazzaqin, Allah Maɗaukaki ya tarwatsa garin gaba ɗayansa. Tarwatsa wanda ya yi sai da ta kai ga Larabawa na misali da su. Larabawa suna ba da misali da su idan mutane al'amarinsu ya lalace, a ce ai waɗannan sun watse kamar mutanen Saba'i, wato sun zama abin misali, don ba a taɓa samun watsewar mutane irin yadda ya faru a wannan lokacin ba. Abu Ubaida shi ma ya gabatar da fassara mai kamar haka, yana cewa a lokacin da mutanen Saba'i suka kafurce, iyalan Saba'i a lokacin da suka kafurce ma Allah, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sako wannan tafkin ruwa gare su, wannan madatsar ruwan sai ya fashe. Da ya fashe sai ya zamanto dalilin halakarsu. Shine Allah madaukake ce bayan ruwan ya ƙare, baddalnahum, sai muka canza musu a ƙiftawar ido, bi jannataihim, waɗancan gonaki guda biyu dama da hagu masu daɗi, sai aka samu jannatai ne, wasu gonakin biyu ne daban. Waɗanne irin gonaki biyu? Zawatai ukulin khamtin. Ba a cewa babu shuke-shuke, amma shuke-shuken masu ɗaci. Idan aka ce ukulin khamtin, abinci ne mai ɗaci, don haka ba wai sunan bishiya guda ba ne, ana nufin alhamuba au ukulin marara, wato itatuwan da suka fito bayan ambaliyar ruwan, itatuwan da suka fito a gefe a wannan gonakin sai zama itatuwa ne waɗanda suke akwai ɗaci sannan kuma akwai tsami, kaga kenan babu daɗi. Allah ya ce wa aslin, da goruba, wa shay'in min sidrin qalil, da kuma ɗan wani abu wanda ya shafi magariya. To magariya akan ɗan samu ‘'ya'yanta ana ci aiko, amma ko su ‘ya'yan magariya ai ba za su riƙe mutane ba. To shi ɗin ma da yake mai kyau ne sai Allah ya ce qalilun, shi magariyan ma ba a ba su shi da yawa ba.
To idan aka ce maka wuri ya tara magarya, ana samun 'ya'yanta, a dole a watse, don magarya ba abinci ba ne. To ko shi ɗin ma Allah ya ce kaɗan ne, abinda duk ka gani a ƙasar baya samar da fa'ida a jiki, daga mai ɗaci sai mai tsami sai mai hamami sai mai bauri. Don haka kowa ya san cewa zama ya ƙare. Mai Allah Maɗaukaki ya ce a gaba?
ذلك جزيناهم بما كفروا وهل يجازي إلا الكفور.
Zalika jazainahum, Allah ya ce to wannan sakayya ce da muka musu. Wannan shine babban abin lura gare mu mu na baya, Allah ya samu iya kiyayewa. To wannan ayar ba akan su ba ne. Allah da ya bayyana mana labarin ya hallaka su, to sai ya ce wannan sakayyar da muka musu, ai dalilinta bima kafaru, saboda kafircewa da suka yi ne. Kaga kenan butulci, saboda alkufru yakan zo da ma'anan butulci. Wato butulcinsu shine rashin godiya, ba su yi godiya ga Allah ba. To sai Allah maɗaukaki ya ce wa hal nujazi illa al-kafur, shin muna irin wannan sakayya face ga masu butulci? Ai kaga wannan magana ga masu hankali da su ake. Kaga mu da muke ji, shine Allah ya ce irin wannan sakayya ai ba a yanta sai ga mai butulci wanda bai sanya gode ma Allah ba. To Allah yana nufin kuma fa idan kuka yi irin abin da suka yi, to babu shakka Allah maɗaukaki zai muku abin da ya musu. Allah ka tsare mu. Me ya ce a gaba?
وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين.
An gaya mana rabin ni'iman da Allah ya musu, to sai Allah ya dawo da bayani ɗaya rabin da ba yi bayaninsa ba. Ai ni'imar ba ɗaya ba ce. Waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha, a tsakanin mutanen Saba'i da kuma birane na yankin Al-Qudus, shine qura allati barakna fiha. Duk inda ka ji an ce alƙaryar da Allah ya mata albarka, yana nufin yankin Qudus, Filistin. Saboda haka Allah ya tara annabawa masu yawa a wannan gurin saboda albarka. Shi yasa Allah yake kiran gurin mai albarka. Me yasa ake kiran Qudus wuri mai albarka? Saboda yawan annabawa, yawan manzannin da Allah ya tayar a wannan gurin. To sai ya zama tsakanin Qudus da Yaman muka sa ya zama ƙuran zahira, birane ne a bayyane. Me ake nufi mutawasila? Tazharu as-saniya min al-ula. Misali yanzu kana nan Abuja, amma daga nan Abuja sai ka ringa hangen Zaria. Ka san wannan in ba ikon Allah ba zai yi ba. Allah ya matso da garuruwan kurkusa. Wannan ayar ita ke nuna maka cewar Allah yakan naɗe duniya kuma yakan buɗe ta. Don haka ba abin mamaki ba ne a ce maka wani mutumin Allah ya naɗe mar ƙasa a matsayin karama, ba abin mamaki ba ne. Don haka zai iya tafiya daga nan ya je Kano ya dawo da yamma kuma a ƙasa. Ce kai anya ko ba ƙarya ba ne? Ba shakka Allah yana naɗe ƙasa ga wasu mutane. Kuma Allah ya tabbatar mana a nan ya naɗe ƙasa ga mutanen Yaman. Saboda haka idan kana Yaman, duk wani birni da yake tsakanin Yaman da Kudus, kana Allah ya marmatso da su. Don haka daga wannan birni kana hangen wancan birni, daga wancan birni kana hangen wancan birni. Allah ya ce wa qaddarna fi hasayr, mun sawwake tafiya a tsakaninsu. Masiruhum fil guduwi war rawahi ala qadri nisfi yawmin. Saboda haka in ka tashi daga nan Abuja a ƙasa, kafin azahar kana Kaduna. Wannan hikimar Allah ne. Kuma kafin ka isa Kaduna kana hangenta. Kaga ina aka ce kana hangen gari, ba za ka ji gajiya ba. Kana gani a to tun daga garin nan ba zan ma hutawa, barin karasa. Ba wahala, haka suke tafiyarsu. Kuma har ma duk duniya kowa ya sani.
Su ma sun sani Allah ya musu taimako, ya naɗe ƙasar. Allah yake cewa siru fiha layaliya, ku yi tafiya a cikin waɗannan birane da daruruka, wa ayyaman da yinnai. Kuna iya tafiya cikin dare, kuna iya tafiya da yini. Allah ya ce amini na kuna cikin amana, babu 'yan fashi, babu 'yan fashi, ba barayi, babu kidnappers. Haka Allah Maɗaukaki ya sa hanya ta zama lafiya lau. To dama ɗan kasuwa abin da yake so kenan. La takhafuna aduwan wala ju'an wala atashan. Ba ku jin tsoron yunwa, ba ku jin tsoron kishi, ba ku jin tsoron makiya, su ne kaman barayi. Mutma'innina fi sayri fi tilka layali wal ayyam ghayr khaifin. Ba sa tsoro, dare da rana tafiya ake. Wa hadha min tamami ni'matillahi alayhi. Wannan shi yake gwada maka waɗannan sun samu ni'imar da ko ina babu inda aka ba su irin su. Kai ma ba za ka taɓa samun inda aka ba su ni'ima irin wannan ba. Babu waɗanda aka taɓa yi musu ni'ima irin waɗannan mutane. Domin idan aka ce kuna da ƙasar gona, ƙasar noma, saboda haka za ku riƙa kuna samun noman rani, noman damuna. To babban abin da kuke tsoro shine idan an noma za a iya fitarwa a kai ƙasashe a sayar. Idan ba a fitar ba, noman ba ta zama ni'ima ba. To sai zama duka Allah ya musu sauƙin shi. Kaga gonakin nasu Allah ya ba su cikin sauƙi, suna samun ni'ima, suna samun albarka ta damuna da rani. To yanda za a ɗauki kayan amfanin gonan a rarraba ma duniya, nan ma sai Allah ya sauwaƙe shi, kuma Allah ya ba su zaman lafiya. Saboda haka sai Yaman ta zama abin misali a duk duniya. Amma bari ka ji, in ni'ima ta yawa, mutum fanɗarewa yake. Me suka ce a gaba?
فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Da ni'ima ta kai ni'ima, faƙalu sai suka koma muguwar addu'a. Rabbana, ya Allah, muna roƙonka, ba'id baina asfarina, ka sa tafiyar mu ta yi nisa. Ka ji addu'an da suke yi, wanda shi yake gwada maka ba mai maganin ɗan adam sai Allah. Kar ka ɗauka wai daɗi yakan sa mutum ya shiryu. Wallahi daɗi yakan sa mutum ya lalace, sai wanda Allah ya shirye shi. Wai da suka samu ni'ima ta kai ni'ima, addu'ar ma da suke, kaga sun yadda akwai Allah, sun yadda shi yake musu. To abin da muke so, wannan sauƙin da ka mana na tafiya, Allah ka cire. Ya kamata mu samu doguwar tafiya don talaka ya gane kuransa. Ka ji mugunta ko? Kaga idan tafiya ta yi tsawo, kaga mai kuɗi sai haura gumi. Kuma wannan tafiyar kowa ma yana yin ta, a bai yi ba. Shine Allah ya ce wa zalamu anfusahum, sun cuci kawunansu. Saboda duk mutumin ya yi kansa mummunan addu'a ya cuci kansa. Kuma wannan yake nuna maka akwai mutanen da suke mummunan addu'a a rayuwarsu, kuma haka ne har yanzu akwai mutanen da suke makawunansu mummunan addu'a. Allah ka tsare mu. Don haka malamai suke ba da misali da misali na farko, misalin mutanen Saba'i. In ana neman mutanen da suka yi wauta a dai labarin Alƙur'ani, babu irin mutanen Saba'i. Don haka yasa idan ana misalin wauta, to sai a kawo mutanen Saba'i, sun fi kowa wato wauta. Irin ni'imar da Allah ya musu, sai aka wayi gari suna cewa Allah ka sa mu shiga wahala. Wai wahala suke nema saboda daɗin yayi yawa. Wanda al-Imamu Tabari mai tafsiri a tafsirinsa ya ce wa hadha min ad-dalalati ala batril qaumi bi ni'matillah. Wannan shi ya nuna maka mutanen Yaman Sun kai makura ta wajen butulci, makurar ta kai ƙarshe. Ai Allah ya bayyana ni'imar da ya musu, duk wannan da sauƙi. Idan aka ce mutane suna addu'ar wahala ta zo, to kaga wannan butulcin ya kai iyaka. Maimakon a ce Allah mun gode da ka saboke mana muka samu daɗin rayuwa, a'a, Allah muna roƙonka ka canza sauƙin nan ka kawo wahala. Wai an taɓa samun mutane da suka yi wannan. To wannan sai zama abin misali ga duniya, abin misali musamman a ƙasar Larabawa. Idan mutum ya yi wauta ya ce kai wautan wani kamar ta mutanen Saba'i. To ba su kaɗai ba ne, akwai misali na biyu, shine misalin Abu Jahal, wanda shine misali na biyu na mummunan addu'a da aka yi wanda Allah ya ba da labarinsa a cikin Alkur'ani. Ai kaga wannan ya fito da abu a fili. Allah ya ce faƙalu rabbana ba'id baina asfarina. Kaga wannan misali ne a fili da ya nuna maka mutanen nan sun yi mummunan addu'a makawunansu. Allah ya ba da labari. Mutum na biyu shine Abu Jahal. Abu Jahal shi ma ya yi makansa mummunan addu'a. Wannan ya taho a littafan tarihi babu shakka. Hadisin Abdullahi bin Sa'alaba bin Su'airin ya ce inna aba Jahalin hina taqal qawm, a lokacin da aka taho za a gwabza yaƙin Badar, a lokacin da za a yi yaƙin Badar, sai Abu Jahal ya yi addu'a. To yanzu kai da kasan baka da gaskiya, wace addu'a za ka yi banda Allah ya sauwaƙe maka yadda za ka gudu? A'a, ya riga ya san ba shi da gaskiya, amma duk da haka sai ya yi addu'a. Allahumma aqta'una lirrahimi, ya Allah kai ka fi sani tsakaninmu da Muhammadu wanda ya fi yanke zumunci, ka fi sani. Wa atana bima la na'rifuhu, ka san wanda ya zo da sabon abu, ka san musulunci duk sa'ilin da ya ba ne a ce ai wannan sabon addini. Ka san wanda ya zo mana da sabon addini. Fa ahnihil gadata Allahumma ayyuna kana ahabba ilaika. To mun daɗe muna gwagwarmaya tsakaninmu da Muhammadu, to Allah dai ka san wanda ka fi so. Ka ji Abu Jahal da wauta. Allah ka san wanda ka fi so, ko dai mu ko Muhammadu. Ayyuna kana ahabba ilaika wa arda indaka, to roƙona da kai duk wanda ka fi so ɗin nan ka bashi nasara a yaƙin da za mu gwabza a gobe. Na Allah ka ji wauta ta Abu Jahal. Ai idan ka riga ka san baka kan gaskiya, kar ma ka yi addu'a. In ma za ka yi addu'a to ta tsira ne, ba a wasa da al'amarin Allah. Wannan hadisin yana Sunan Nasa'i a Sunan Kubra, kuma yana al-Musnad, hadisin isnadin sa yana da kyau. Zaka gani a littafin Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim Jawziya. Ibn Qayyim ya kawo labarin inda ake magana game da yaƙin Uhudu, yana juz'i na 3 shafin 161. Shine sai Allah ya saukar da aya shi ma a dalilinsa, yana Suratul Anfali aya ta 19. In tastaftihu, in kun nemi nasara a daren jiya kuna addu'a, faqad ja'akumul fatu, to ai nasarar ta zo. Wa in tantahu, in ko da wannan zai zama ishara gare ku, ku bari ku daina kafirce, fa huwa khairul lakum, to da ya zama to shine mafi alkhairi gare ku. Kaga ya nuna cewar Alqur'ani ya tabbatar mana akwai waɗanda sun yi makawunan su munanan addu'a, kuma duk waɗannan da suka yi makawunan su munanan addu'a Allah Maɗaukaki ya karɓa. Allah ya karɓa. Saboda haka yasa in ka dubi tafsirin al-Imam Sa'adi, Taysirul Karim Rahman, Allah ya masa rahama, yana cewa laisa li ijabati llahi li du'aihi karamatan fi haqqihi. Saboda kayi addu'a Allah ya karɓa, wannan baya nuna kana da wata daraja a wajen Allah. Don haka yasa kar ka ɗauka wai dan an cewa ni bakinsa kamar wuka da ya yi addu'a Allah ya karɓa, a kar ka ɗauka wai yana da daraja a wajen Allah. Shi Allah Kamar da ya faɗa mana ne, kullun yumiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Kyautar Allah bai barta a tsakanin musulmi kaɗai ba. Allah yana ba musulmi, Allah ya ba kafiri. Shine abin mamaki da zaka gani wani yana cewa a'a, wani mara lafiya fa ya tafi fasto ya mar addu'a ya warke. Wannan ba abin mamaki ba ne. Boka ma sai ya maka sai kuma ya tabbata. Kana tsammani tabbatar abin aikin bokan ne? Allah shi ke yi. Duk wanda ya yi wata addu'a kaga an samu biyan buƙata, babu wanda ya biya buƙata sai Allah. To amma Allah yana biyan buƙatar masoyinsa, kuma Allah yana biyan buƙatar maƙiyinsa, saboda dukansu bukatu ne na duniya. A lahira Allah bai karɓan addu'a sai ta masoyansa. Amma a nan duniyan duk wanda ya roƙa Allah zai bashi. Saboda haka yasa zaka ga wasu sun fi ma gwammatar su tafi wajen bokaye, a je wajen boka ya yi kaza saboda ai na boka ya fi sauri. Eh, saboda ka fi saurin zama kafiri. Nan da nan mutum ya bar musulunci. Shi yasa zaka ga ijabar tana kama hankali, kuma shaidan yana rudan mutane da wannan, ana ta asaran addini. Allah ka tsare mu. Wato idan Allah ya karɓi addu'an mutum baya nuna Allah yana son shi. Allah yana iya karɓan addu'anka kuma wannan addu'a ta zama dalilin ajalinka, baka ma sani ba. Ai abin da ya faru kenan. Suka ce, ya Allah, ka nisantar da tsakanin tafiyar mu. Sai Allah ya ce wa zalamu anfusahum, sun cuci kawunansu. Me ya faru? Ai Allah ya amsa. Da ya amsa fa ya ce faja'alnahum ahadisa, sai muka sa suka zama tatsuniyar mutanen da. Allah ya mai da su kamar da larabci ne ka cewa ne ya shiga khabaru kana, duk inda za a yi misali da shi za a yi. Saboda haka Allah ya sa suka zama tatsuniyar larabawa, shine ja'alnahum ahadisa. Duk inda ake zance ake hira, to da wuya a gama hiran ba a kawo labarin mutanen Saba'i ba, saboda ni'imar da suka samu da yadda ƙarshen su bai zo da kyau ba. Kuma Allah ya ce wa mazzaqnahum kullu mumazzaqin. Allah madaukake ya ce muka wargaza su iyakan wargazawa. In ji Allah, mun wargaza su iyakan wargazawa. Idan aka ce babu ƙasan noma, to ai dole a bar gari, saboda idan ba abinci zaman gurin ba zai daɗi ba. To daga nan fa suka ta tarwatsewa. Shine abin da manzon Allah yake cewa aka samu wasu sun yi arewa, amma mafi yawansu suna nan a ƙasar Yaman har yanzu. To waɗanda suka yi arewa ɗin nan, biyu daga cikinsu su ne suke garin Madina, waɗanda manzon Allah ya tarar da su, Al'ausu da Al-Khazraj. Al'ausu da Al-Khazraj su ma suna cikin mutanen Yaman waɗanda Allah ya tarwatsa. Tarwatsa sun da yayin shine suka taho garin Madina suka zauna kafin Yahudawa su ma su zauna. Sannan daga baya Allah ya kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hijira. Allah maɗaukaki ya ce mumazzaqnahum kullu mumazzaƙin inna fi dhalika, lallai labarin iyalan Saba'i, a cikin labarin la'ayatin akwai ababen lura, likulli sabbarin, ga duk mai yawan haƙuri, shakurin, mai yawan godiya ga ni'imar Allah. Allah ka samu na ciki. Idan kana da haƙuri to labarin ya isa abin misali gare ka. Idan kana so ka san darasi na godiya, to ka ɗauko labarin Saba'u, shine abin da Allah ya faɗa. In dai ana son a ga misalin butulci, yanda Allah yake ƙwace ni'ima daga wanda baya gode masa. Ashe godiyar Allah dole ne. Ka gode ma Allah akan ni'ima dole ne. In baka gode mar ba, baya ga cewar akwai azaba, kuma ni'imar ma zai ƙwace ta. To abin da ya faru kenan, sai Allah ya karɓa wannan ni'ima, aka wayi gari mutanen Saba'i sun zama tarihi. Mai Allah ya ce a gaba?
ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين.
Walaqad saddaqa alaihim Iblisu dhannahu. Haƙiƙa Iblis ya tabbatar da zaton da ya yi wa ɗan adam ta misalin abin da ya faru ga iyalan Saba'i. Fattaba uku, don kuwa sun bi shi.
Illa fariqan minal mu'minin, sai dai dan wani yanki na mu'minai. Wa ma kana lahu alaihim min sultan.
وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ.
Wa ma kana lahu alaihim min sultan. Shi Iblis ba shi da wani iko a kansu. Iblis ba shi da wani iko a kansu. Abin wato Iblis da kaga yana batar da mutane ba wai ya gagari Allah ba ne, a'a. Illa lina'lama man yu'minu bil akhirah mimman huwa fi minha fi shakkin. Abin da yasa Allah ya ba ma Iblis iko, ya ba shi iko har yake iya batar da ɗan adam, shine saboda Allah ya sa Iblis ya zama jarabawa ga ɗan adam. Kaga kenan Allah ya ba ma Iblis dama, don Iblis ba shi da iko ya batar da kowa in babu ikon Allah. To Allah ya ba shi iko ne saboda me? Saboda a jaraba ɗan adam a ga godiyarsa. To ta dalilin Iblis ake iya gane wanda ya yarda akwai Allah, wanda ya yarda akwai lahira, da kuma wanda yake shakkanta. Ta dalilin Iblis ake ganewa. Saboda Iblis shi yake rudan wasu mutane, ce ma kai da Allah buge wani ka samu kuɗi, ba wani lahira, ka buge shi kawai. To kaga wannan yana shakkan lahira ko? Saboda ka ya bi Iblis. Wani kuma zai ce a'a, kar ka taba shi, babu shakka duniyar nan akwai mahaliccinta, mu ma shi ya yi mu, kuma jarabawa ce, akwai ranar hisabi. To wanda yake ya yarda akwai lahira ba zai saba ma Allah ba. Wanda yake shakkan lahira to zaka ga baya ganin girman zunubi. Don haka yanzu kar ka yi mamaki a inda ake karatu na akwai barawo. Shi yanzu aljihunka yake nema, in ya ga ka ɗan yi gyangyaɗi sai ya sa hannu ya zara kuɗin. Kaga kai kana jin wa'azi, shi kuma yana sace kuɗinka. To kuma har Makka in ka tafi haka ne, za ka biya kuɗi, ka ga daga nan mutum ya kashe miliyoyi ya tafi Maka don ya bauta ma Allah, shi kuma ɓarawo ya kashe miliyoyi don ya je ya sace ma wannan bawan Allah kuɗinsa. To haka ɗan adam yake. Mutane biyu ne, wasu ba su da rabo a lahira. Allah ka tsare mu. Idan zuciya ta bushe ba abin da mutum zai yi ba. Saboda haka kai kana ganin ai kana son addini, kar ka ɗauka zuciyar kowa haka take, ba haka ba ne. Wani maƙiyin Allah ne. Saboda haka kar ka saki jiki da mutane, kai dai ka yadda da Allah da abin da Allah ya hukunta. Amma maganar ɗan adam ba mai maganinsa sai Allah. Allah ka yi mana garkuwa. To abin da ya sa Allah ya ba ma Iblis iko saboda jarabawa ga ɗan adam, a gane wanda ya yarda akwai lahira da wanda yake shakkan lahira. Sai Allah ya ce wa rabbuka ala kulli shay'in Hafiz. Mahaliccinka ya kai Muhammad mai tsaro ne game da dukkan komai. Saboda haka duk abin da ke faruwa Allah yana tsarewa. Allah ya sani. Babu ƙanƙanin abin da ke duniya wanda Allah bai san shi ba. Ai mun karanta a wannan sura. Saboda haka duk abin da kaga yana aukuwa da sanin Allah, kuma Allah yana tsaronsa. To wannan hakika za ka gan shi, wato bayani ne mai ɗan tsawo, amma malamai sun yi ƙoƙarin tabbatar da shi. Don waɗannan ayoyi guda biyu da muka karanta suna ɗauke da wani ilimi na musamman wanda yake tabbatar maka damar da Iblis ya samu, damar da Iblis ya samu. Ta ina aka samu wannan? Yana Suratul A'raf a wurare da yawa a cikin Alƙur'ani. Suratul A'raf aya ta 16 zuwa 17, Allah ya ba mu labarin Iblis la'anahullah. A lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'ance shi, ƙala sai ya ce, fabima agwaitani la'aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Iblis ya ce, wala tajidu aksarahum shakirin. Wannan yana gaya ma Allah kai tsaye. Iblis ya ce, na yi rantsuwa, na yi rantsuwa, Na yi rantsuwa da ikonka wanda a dalilinsa na samu halaka. Shi yasa yake cewa fa bima agwaitani. Wannan tawassuli ne da ikon Allah, wanda Allah ke da damar ya tabbatar da bata akan halitta kuma ya tabbatar da shari'a akan halitta. Na rantse da wannan da zatinka, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim. Duk inda aka ce akwai hanyar Allah, Iblis ya ce ni ko sai na je na tsuguna, in dai dan adam zai bi sai na batar da shi. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim. Kaga bayan ya tsaya akan hanyoyinmu bai ishe shi ba, zai zo ta gabanmu, wa min khalfihim ya zo ta bayanmu, wa an aymanihim ya zo ta damanmu, wa an shama'ilihim ya zo ta hagunmu. Kaga kenan ta duk inda kake tsammanin zaka tsira akwai shaidan a wannan gurin. Sai Allah ya ce wala tajidu aksarahum shakirin, ba za ka samu mafi yawa masu godiya ba. Ashe kaga alkawarin farko mai Iblis ya ce ma Allah, ba za ka samu mafi yawan 'yan adam suna maka godiya ba. Wannan shine abin da Iblis ya faɗa ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Me ya faru da mutanen Saba'i? Me ya faru da su? Kaga abin da ya faru kenan, ba su yi godiya ga Allah ba. Shine sai Allah ya ce sun tabbatar ma Iblis zaton da ya yi. Sun tabbatar, saboda ai a lokacin da Iblis ya faɗi wannan maganar zato yake, saboda ba shi da yaƙini. Ya yi alkawari zai yi iya ƙoƙari ya ga ya ɓatar da ɗan adam, yake gaya ma Allah. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir, Ibn Kasir ya ce inna hazal qawlu min Iblis kana ala wajhi dhanni. Ai da Iblis yake ce ma Allah zan tsuguna ma ɗan adam ta hanyarsa, zan zo ta gaban ɗan adam da bayansa da damansa da hagunsa, ba za ka samu ɗan adam mai godiya ba. Ya aka yi Iblis ya sani? Ya aka yi Iblis ya san ɗan adam ba zai zama mai godiya ba? Zato ya yi. Iblis sai ya yi zato, idan na samu wannan ikon batar da mutum, to zan yi iya ƙoƙari na in ga na raba ɗan adam da godiya. Saboda haka ƙoƙarin nan in dai na samu wannan ijaba, to ina zaton ɗan adam ba zai iya gode ma Allah ba. Kaga zato yayi. Saboda haka wannan zaton shine Allah yake gaya mana a wannan aya ta 20 ta suratu Saba'i, wa laqad saddaqa alaihim Iblisu dhannahu. Kaga sun tabbatar ma Iblis zaton da yayi musu, fattaba uku, saboda haka sun bi shi, sun bi shi, ba su yi godiyan ga Allah ba, illa fariqan minal mu'minin, sai wani sashin mu'minai. Don abinda ya faɗa kenan, ya ce wala tajidu aksarahum shakirin, ba za ka samu mafi yawan mutane masu godiya ga ni'imarka ba. To wannan ya zo a littafin Ibn al-Qayyim Jawziya, Igasatul Lahfan, yana mujallar na farko shafin 101. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce as-sawabu an yuqal laysa lahu tariqun yatasallatu bihi alayhi, la min jihati al-hujjati wala min jihati al-qudra. Asali Iblis ba shi da yadda zai yi batar da ɗan adam. Me yasa? Saboda hujja ita ke sa a batar da mutum. To sai zama Iblis ba shi da hujja, Iblis ba shi da hujja. Sannan ƙudura fa, ba shi da iko ya batar da mutane, ba shi da hujja, ba shi da iko. Ya ce to abu biyun nan, al-qudra dakhila fi musamman sultan. Idan aka ce ba ka da ƙarfi, wanda ba shi da ƙarfi ba shi da iko. Saboda dalilin ƙarfi ake cewa wane mai iko ne. Idan babu wannan ƙarfin, ko sarki ne, ba za a ce ai wannan mai iko ba ne, saboda ba shi da wannan ƙarfin da zai tabbatar da ikonsa. To Allah Tabaraka wa ta'ala bai ba mu shaidan ba. Inna ma summiyatul hujja sultanan, abin da yasa kaji ana kiran hujja da kalmar as-sultan, ana kiran hujja da sunan as-sultan, wato hujja iko ne, saboda duk mutumin da yake da hujja yana samun iko akan mutane. Idan kana da hujja to sai ka kure kowa. Ashe kaga hujja shine iko. To Iblis ba shi da iko saboda ba shi da hujja. Li'anna sahibaha yatasallatu biha tasallutu sahibil qudrati biyadihi. Wato Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce idan kana da iko, idan kana da hujja, to kamar kana da iko ne. Idan kana da hujja kamar kana da iko ne.
Saboda haka za ka ga ka samu iko akan mutane. Idan mutum ba shi da hujja, to ba shi da iko. Kuma za ka fahimta, duk sa'ilin da kake karatu kana ba da hujja, to jama'a za su saurara, saboda wannan sauraron shine ake nufi da as-sultan. Amma idan ba ka da hujja, to jama'a ba za su saurare ka ba. Abin da ya faru da Iblis kenan. Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa qad akhbara subhanahu annahu la sultana li aduwwihi ala ibadihi al-mukhlasin. Allah ya faɗa mana Iblis ba zai samu iko akan bayin Allah masu tsarkake ibadarsu ba. Wannan ya zo a Suratul Hijri, aya ta 39 zuwa 42. Qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Sai ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin. Qala, sai Allah ya ce hadha siratun alayya mustaqim, inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Bayina na ƙwarai ba ka da iko a kansu. Saboda haka shedan ba shi da iko akan bayin Allah na ƙwarai. Allah ka samu na ciki. Sai ya ce illa manitta ba'aka min algawin, sai fa wanda ya bi ka daga cikin ruɗaɗɗu halakakku, to wannan kana samun iko a kan shi. A Suratun Nahali, aya ta 99 zuwa aya ta 101, Allah ya ce innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah ya tabbatar mana laysa lahu sultanun, Iblis ba shi da wani iko akan waɗanda suka yi imani, waɗanda suke dogara ga Allah. Allah ya tabbatar da wannan, Iblis ba shi da iko. Saboda haka misali za ka ga Iblis ya ruɗi mutum, yana ganin ba za a zauna duniya ba sai da sihiri. Ai in ba ka yi sihiri ba, ba ka zauna lafiya, dole ne ka yi sihiri. To idan kai mumini ne, ka ce ba za ka yi sihiri ba, Allah ya isar maka. Sai Allah ya ce to shaidan ba shi da iko a kanka saboda ka dogara da shi. Babu ruwanka da rataya wani abin rataya, ba ka binne wani abin binnewa, ba ka haɗiye wata laya, ba abin da ya dame ka, Allah ɗai ka bar ma. To wallahi sai a samu masihirta su yi ta ƙulla sihiri, sai sun gama da safe sai a tura yaro unguwa ce ai mun ga ya fito ya tafi kasuwa. Abinda Allah ya faɗa kenan, innahu laysa lahu sultanun ala allazina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Wallahi ka watsar da kulle-kulle, ka yarda babu kaman Allah, an gama. Daga banka da bayanka babu mai tsaronsa sai Allah. Shi ko Allah ya san makiyinka, shi ya yi su ma. Don haka babu mai ba su ikon su cutar da wani, shedan ba zai iya ba. Mai ba da wannan iko shine Allah, kuma Allah ba zai ba su ikon ba. Inna ma sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu. Amma idan kana so ka ga wanda sihiri yake kama shi, to nemi mai yarda da sihiri. Kai kayi naka sihiri, wannan yayi naka sihiri, saboda haka sai a nemi wanne yafi wani. Kullum faɗa. Saboda haka yau sihirinsa ya fi naka, gobe sai ka koma neman malamai da za su baka sihiri mai ƙarfi. To abin da yake faruwa kenan, shaidan ba shi da iko sai ga waɗanda suka jibince shi, walladina hum bihi mushrikun, waɗanda suke shirka tare da shi. Allah ya kare mu. Abubuwa guda biyu. Na ɗaya, nafa sultanahu wa ibtalahu ala ahli tauhid wal ikhlas. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce na ɗaya, ayoyin Alqur'ani sun tabbatar ikon shaidan baya samun waɗanda suka yarda Allah ɗaya ne, waɗanda suka dogara ga Allah, waɗanda suka wanke zukatansu. Wallahi shaidan bayi da iko a kansu, ba zai taɓa yiwa ba. Na biyu, isbatu sultanihi ala ahli shirki. Allah ya tabbata mana a cikin Alƙur'ani, in ka yadda da shaidan, to shaidan zai samu iko a kanka. Ashe kaga sharaɗin ka yarda, ka yarda cewa sihiri zai same ka. In ka yarda, to shikenan ka shiga uku, sihiri sai ta kama ka. Ba alaman wallahu. Don haka duk wanda ya jibinci tsafi da sauransu, to shaidan ya samu iko a kansa. Walamma alima aduwullahi anna Allah ta'ala la yusallitu ala ahli tauhid wal ikhlas. Ya riga ya sani tun a karan farko shi Iblis Allah bai ba shi iko akan masu tauhidi ba. Saboda haka shi da kansa yake gaya ma Allah, fa bi izzatika, wannan ya zo a suratu Sad, na rantse da buwayarka ya Allah, la ugwiyannahum ajma'in, zan ruɗi ‘yan adam baki ɗaya, amma sai ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, amma banda bayinka waɗanda ka tsarkake su. Ashe duk mutumin da ya zamanto mai ikhlasi ne, Allah ya riga ya bashi kariya, shaidan bashi da iko a kansa. Allah ka ba mu wannan kariya. Fa'alima aduwwullah anna man i'tasama billah, daga wannan ranan shi kansa shaidan ya sani duk wanda ya riƙe Allah azza wa jalla wa akhlasa lahu, duk wanda ya yi ikhlasi ma Allah, wa tawakkala alai, duk wanda ya dogara da Allah, la yaqdiru ala igwa'ihi wa idlalihi. Wallahi tun daga ranan shaidan ya sani ba zai iya batar da mutumin da ya dogara ga Allah ba. Wallahi babu magani irin tawakkali ga Allah. Allah ka samu iya yarda da shi. To don haka a nan kaga a nan an tabbatar mana shaidan yana da iko, domin in ka dubi ayar da muka karanta, walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu fattaba'uhu illa fariqan minal mu'minin wama kana lahu alaihim min sultanin. Shaidan bai samu iko akan mutanen Saba'i ba illa lina'lama, dan jarabawa ce gare su. Man yu'minu bil akhirati, waye wanda ya yarda akwai lahira, mimman huwa minha fi shakkin, waye yake kokonton akwai lahira. To ashe kenan shaidan yana samun iko akan waɗanda ba su yarda da Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Wato Ibn Qayyim Jauziya yayi magana game da abubuwa guda uku. Waɗannan abubuwa guda uku muhimmai ne, kuma kana samun su a ƙarƙashin labarin mutanen Saba'i: tauhidi, tawakkali, ikhlasi. Waɗannan abubuwa guda uku ya ce yamna'u sultanahu. Za ka ga wannan magana ta Ibn Qayyim Jauziya a littafin Igasatul Lahfan, yana mujallar na farko shafin 101, yana kitabu tafsir, akwai littafin tafsirin Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama. Ya ce abubuwa guda uku, ya ce wa ala haza fa yakunu sultanu hahuna ala man lam yu'minu bil akhirah wa shakka fiha, wa hum alladhina tawallawhu wa ashraku bihi, fa yakunu sultanu sabitan la manfiyan. Kenan idan mutum yana so ya tsira daga iko na shaidan a kansa, to ka tabbata ka yarda da Allah, ka samu cikakken imani, shine ake nufi da at-tauhid. Ka tabbata ka yarda da Allah Tabaraka wa ta'ala, an samu arkanul imani a tare da kai. Na biyu at-tawakkul, ka dogara da Allah shi kadai. Na uku al-ikhlas, duk abin da za ka yi ka riƙa yin sa domin Allah, ba domin a yabe ka ba, ba domin duniya ba. Ya ce idan kai haka to za ka samu tsira. Kuma wannan magana ce ta malaman farko, kamar misali Ibn Qutayba, shi ya fara gabatar da bayani game da wannan iko na shaidan, domin a wannan ayar Allah yana tabbatar da shaidan ya samu iko a kansu. A wata ayar kuma fa za ka ga Allah Maɗaukaki ya ce ya hana shi iko. Wannan shi ya nuna cewar waɗanda shaidan ba shi da iko a kansu su ne muminai masu tawakkali ga Allah kuma masu ikhlasi. Waɗanda suka rasa waɗannan, to su ne shaidan yake samun iko a kawunansu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.